إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Uwa bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu zuwa ga abin da yake daidai, kuma ya sanya albarka a cikin abin da za mu faɗi a tunasarwa da faɗakarwa domin fuskantar wannan wata mai albarka, watan Ramadan. A wanda a littafin da ke hannunmu shine hakaza kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan, wanda babban malami Faisal bin Ali al-Ba'dani ya rubuta shi. A wanda littafi ne yake magana akan ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan wata, wanda majalisi na farko ya gabata akan bayani akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi kafin shigowar wannan wata. To yau kuma insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu ji ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam a ta ɓangaren bautan abin nan bauta wanda yake zuwa ga Allah da ƙanƙan da kai da neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan wata. A za mu ji su insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Annabinmu sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa sanin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya fi kowa sanin girmansa, sannan kuma ya fi kowa tsayawa da haƙƙoƙin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda hakan za mu iya fahimta a kaɗan daga cikin waɗansu hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka zo suna nuna yanayin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kasantuwansa a tare da asalin mahaliccinsa subhanahu wa ta'ala cikin wannan wata. Abin da ke nuni akan haka shine Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya tsaya tsayuwan dare yana sallah, a har kafan sai kan kumbura kuma har ma ya tsage, a saboda asalin shauƙi da bege da kuma son ibada da kuma son kusanci zuwa ga Allah. Har Aisha radiyallahu anha ta tambaye shi ta ce, ashe Allah bai gafarta maka abin da ya gabata na laifi da wanda yake ma bai zo ba? Sai ya ce wa Aisha radiyallahu anha, shin ashe ba dan zamo bawa mai gode wa Allah ba, wanda ke godiya da gaɓoɓinsa da zuciyarsa da kuma harshensa zuwa ga Allah ba? A sa'an nan Abdullahi bin Shikhir radiyallahu an yana hakaito mana halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, wa fi sadrihi azizun ka azizin raha min al-buka sallallahu alaihi wasallam. A wannan hadithi Abu Dawud ya fito da shi. Shi Abdullahi bin Shikhir yana cewa na ga Annabi yana sallah, amma a ƙirjinsa akwai rugugi da ƙara na asalin tsoron Allah, yadda ka san ƙara na injin abin da ya shafi dutsen niƙa wanda ake niƙa da shi, saboda kukan da yake yi sallallahu alaihi wasallam domin girmama Allah subhanahu wataala. A sa'an nan Aisha radiyallahu anha ta rawaito mana halayensa tare da Ubangijinsa subhanahu wataala, tare da mahaliccinsa, wanda take cewa wato na sami Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin waɗansu daga cikin dare na wannan wata na Ramadan, sai Annabi ke cewa da ita, ya Aisha, zarini a ta'abbadu li rabbi, cewa ya ke Aisha, Allah miki albarka, ki banni in kaɗaita da bautawa Allah subhanahu wata'ala.
Sai Aisha matar albarka, wato 'yar aljannan nan, take cewa ya Rasulallah, wallahi inni la uhibbu qurbak. Ce na rantse da Allah ya kai annabi, ina son in kasance kusa da kai ya Rasulallah. Tana kusa da shi a duniya, a lahira ma ta kasance kusa da shi a gidan aljanna. Ta cewa uhibbu ma sarrak, sannan kuma ina son abin da zai faranta maka rai. Ka ji matar ƙwarai ya take magana da mijinta da ladabi, radiyallahu anha wa ardaha. Qala, sai take cewa faqama fatatahhara, sai manzon Allah ya miƙe, fatatahhara, yayi alwala, thumma qama yusalli, sannan ya miƙe yana sallah. Qalat, take cewa falam yazal yabki hatta balla hijrahu, cewa bai gushe ba yana kuka, yana zubar da hawaye, yana begen a kusanci zuwa ga Allah har sai da ya jika asalin cinyansa da hawaye, har sai da ya jika gemunsa da hawaye. Thumma baka falam yazal yabki hatta balla al-arda, sannan annabi ya fashe da kuka, bai gushe ba yana kuka na tsoron Allah, na kusanci ga Allah, har sai da wannan hawaye nasa ya jika ƙasa. Sai da Bilal ya zo yana neman izininsa, yana sanar da shi cewa maganan sallan asuba. Falamma ra'ahu yabki, yayin da Bilal ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana kuka, qala ya Rasulullah lima tabki? Ce ya kai wannan annabi, ya kai masoyina, yaya ne kake kuka? Wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Alhali Allah subhanahu wata'ala ya gafarta maka abin da ya gabata na laifuffukanka, kuma Allah ya gafarta maka abin da zai zo nan gaba ma wanne ya jinkirta na laifuffuka. Qala afala akuna abdan shakuran, shin ashe ba zan kasance bawa mai gode wa Allah ba? Laqad nazalat alayya al-laila, cewa lalle wata aya a wannan dare ta sauka a gare ni. Wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha, bone ya tabbata ga wanda ya karanta wannan aya sannan bai tadabburi a ciki ba. Wace ce wannan aya? Inna fi khalqis samawati wal ardi, har zuwa ƙarshen aya, har zuwa ƙarshen asalin sura. To wannan shine halin annabi sallallahu alaihi wasallam game da ubangijinsa subhanahu wa ta'ala. Kuma kun ji irin yadda asalin tsoron Allah, saboda idan mutum yana sallah akwai abin da ake so a samu a sallah, wanda shine ruhin sallah, shine a samu khushu'i. Shi khushu'i yana cikin zuciya, amma akwai athar ɗinsa, shine kuka, wato zubar da hawaye ɗin alaman khushu'i ne, cewa zuciya ta samu halarta, zuciya ta halarto a cikin wannan ibada. Dama abin da ake so kenan a gyara zuciya ɗin. To wannan shine asalin kusancin Allah da matsayin a kusancin Allah da annabi ke yi, da kuma matsayin annabi ɗin sallallahu alaihi wasallam a gurin Allah. To mu je gaba, za mu ji yaya annabi ke azumin Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumin watan Ramadan yayin da aka ga wata, aka ba shi labari, ko ya gani da idonsa, ko da shike bayani ya gabata cewa ba a taɓa samu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga watan da idonsa ba, amma labari ake bashi sai ya ba da izini sai a ɗauki azumi ɗin. To annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka ga wata, to yakan asalin mene tashi da asuba sai ya suhur. Wannan suhur ɗin annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana suhur, amma ba suhur na alfahari ba. Ya kasance yana neman waɗansu ababuwa waɗanda ba masu nauye ciki ba, amma kuma masu albarka, masu amfani a jika, sai ya suhur da su. Kamar yadda Abu Hurairah radiyallahu an ya rawaito daga annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa ni'ima sahurul mu'min at-tamr, cewa madalla da sahur ɗin mumini, bi mana abincin da mutum zai ci da asuba kafin ya ɗauki azumi, to madalla da wannan abinci, kuma madalla da wannan abinci ya zama dabino.
Wannan hadisi Abu Dawud ya fito da shi kuma sanadinsa ingantacce ne. A haka har ila yau akwai Zaid bin Thabit wanda kuma ya rawaito tazara na suhur din. Yana bayani akan cewa sun yi suhur tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka tambaye shi menene tazaran da ke tsakanin suhur ɗinsa da tare da Annabi da kuma abin da shafi kiran sallah. Sai yake cewa gwargwadon abin nan ayoyi 50. Ko da shike malamai suna cewa abin da ake nufi da kiran sallah a nan shine asalin ta da iƙama, ba wai kiran sallah ta na abin nan kiran sallah ba, ana nufin ta da iƙama. To gwargwadon karanta aya 50 shine gwargwadon suhur ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ta da iƙama. To saboda haka kenan a ba a so hatta suhur ɗin ma a asalin nesan tashi ga barin kiran sallah, ana so dab da kiran sallah a ce mutum ya yi suhur ɗin. Wannan shi na cikin albarka. A sa'an nan bayan mutum ya yi suhur ɗin nan sai ya ɗauki niyya, ko da shike yin suhur ɗin ma dai yana cikin ɗaukan niyya ɗin. Mutum ya ƙudurce a cikin zuciyarsa cewa wa lallai haƙiƙa na yi niyyar yin azumi wa Allah subhanahu wata'ala, da kuma tsantsance niyya da kuma kaɗaita shi subhanahu wata'ala da wannan azumi. To wannan dai yana cikin abin da Annabi yake yi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo cikin hadisin Umar radiyallahu an cewa yana cewa innamal a'malu binniyat, cewa dukkan wasu ayyuka lallai suna ɗamfare da niyoyinsu. Ba wani aikin da ba a haɗa shi da niyya ba, dole sai ka yi niyya, ka yi don Allah, kuma wani aiki ka nufata a azumin nafila ko azumin farilla ko kuma azumin Ramadana. To duk wannan ana buƙata mutum ya niyya. Daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi shine ya kasance yana abin da ya shafi buɗe baki. Ba wai kawai idan aka sha ruwa sai kuma ba zai ci komai ba, saboda ya ƙara kusanci zuwa ga Allah. Yana ganin hakan cewa a'a, ba haka yake yi ba, yana asalin buɗe baki. Shi buɗe bakin shi ma kusanci ne zuwa ga Allah, kamar yadda ka kusanci Allah da barin cin abinci. To yayin da kuma aka zo buɗe baki, aka zo aka kira sallah, a rana ta faɗi, to wannan shi kuma cin abincin shi ma kusanci ne zuwa ga Allah. Kamar yadda Anas radiyallahu anhu ya rawaito daga Annabi yana cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yuftiru qabla an yusalliya ala ratabat, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin buɗe baki kafin ya yi sallah. Rana tana faɗi kafin ya yi sallah, to yakan yi buɗe bakinsa da kuma waɗansu dabino masu suna rutab. Rutab shine dabino wanda yake ɗanye, bi ma'ana akwai ruwa a jikinsa. Ka san a dabino akwai ruwa-ruwa, to ba shi ake magana ba. Akwai wanda shi kuma ya nuna amma bai bushe ba, to shi ake kiransa rutab. To wannan shi aka fi so mutum ya buɗe baki da shi, a haka Annabi yake yi. Amma idan mutum bai samu ba, to ga abin da Annabi yake in bai samu rutab ba, ce fa in lam takun ratabatun fatamarat. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu asalin dabino ba, to yakan yi, bai samu asalin rutab ba, bi ma'ana dabino ɗanye nunan ne amma kuma ɗanye akwai ruwa a jikinsa, to yakan yi da tamarat, dabino busasshe wanda ke kauɗa kenan. Fa in lam takun tamarat, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da ya duba rutab bai samu rutab ba, ya duba dabino kauɗa bai sami kauɗa ba, to yakan yi sahur ɗinsa da asalin a kwankwada ɗaya, biyu, uku na ruwa. Yakan sha wannan ruwa ɗin sai ya zama shine mafi alkhairin abu bayan dabino. To wannan dai shine a yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mene a yake asalin abin da ya shafi buɗe bakinsa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake asalin buɗe bakinsa. Idan kana so ka yi koyi da Annabi, to ga yanda yake nan, sai ka yi koyi da shi, sai ka samu cikakken lada na azumi. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. A sa'an nan har ila yau a cikin azumin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai addu'a yayin da aka zo shan ruwa, kamar da Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma ya fito mana da hadisi daga Annabi, yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Idza aftara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya zo yin buɗe baki ko kuma in ya yi buɗe baki, bi ma'ana ya sa abu a bakinsa, to sai ya ce zahaba zama'u, mummunan kishi ya tafi, wabtallatul uruqu, cewa jijiyoyi sun jika, wa thabata al-ajru insha Allah, sannan kuma lada ya tabbata da ikon Allah, in Allah ya da insha Allah, cewa ladan azumin nan ya tabbata, kamar da wani hadisi ya ƙara bayyana mana cewa lissa'imi farhatan, farhun inda fitri wa farhun inda liqa'i rabbi, cewa zai samu farin ciki yayin da ya zo yana buɗe baki, ya yi awowi da yawa baya cin abinci saboda da'a da neman kusanci zuwa ga Allah. To yanzu kuma ga abin da ransa ke so a gabansa ya zo gabansa, sai ya ji farin ciki. To babban farin cikin ma sai ranar kiyama, sai gobe kiyama, idan ya haɗu da Allah zai yi farin ciki, domin za a ware wani ƙofa guda a ce wannan ƙofan ba mai shiga sai kai, ya kai mai azumi, ya kai mai azumi. Sunan ƙofan ana kiransa Rayyan, ƙofan aljanna ne. Allah ka samu shiga wannan ƙofa. To saboda haka a ɗan uwa, kar amince da addu'a yayin da kake azumi, ka yawaita addu'a, musamman dab da shan ruwa ɗin nan lokacin karɓan addu'a ne. Ana so ka yawaita addu'a. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a yayin da zai sha ruwa. Abu na gaba, abin da Annabi ke yi, ya kasance yana asalin aswaki, yana aswaki. Kar ka ɗauka cewa idan mutum yana azumi to shikenan kuma ya bar goge bakinsa, ya bar abin da ya shafi kula da tsaftan haƙoransa, tunda ba abinci zai ci ba. A'a, ana so mutum ya kiyaye wannan tsafta ɗin, ya kiyaye tsaftan haƙoransa, ya kiyaye tsaftan harshensa, ya kiyaye tsaftan bakinsa. Wannan shine abin da Annabi yake yi. Kamar yadda Amir ibn Rabi'a ya fito da hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ma la uhsi yatasawwaku wa huwa sa'im. Wannan hadisi Tirmizi ya rawaito shi. Hadisi ne kuma ya ce wa qala Hasan wal amalu ala hadha inda ahli al-ilmi la yarawna fi bisiwaki lis-sa'imi ba'sa, cewa na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin aswaki alhali yana azumi, wanda ba zan iya ƙirga lokutan ba, bi mana lokuta da yawa da ga Annabi yana azumi kuma yana aswaki. A ta yaya Annabi ba zai yi aswaki ba, alhali shine wanda yake cewa asiwaku matharatun lil fam mardatun lirrabb, cewa fa shi aswakin nan yana tsarkake baki kuma yana kawo yardan Allah, yana kawo maka yardan Allah. Kamar da yake faɗa, laqad umirtu bisiwak, haƙiƙa an umarci ni da na yi aswaki, hatta zanantu annahu sayanzilu bihi alayya qur'anun aw wahyun, cewa an umarce ni da na yi aswaki har sai da na yi tsammanin cewa za a sauke Qur'ani, aya sukutum da guda a sauke ta ana karantawa akan falalan aswaki, amma abin da bai ke haka ba. Wannan hadithi shi ma Imam Ahmad ya rawaito shi, kuma hadithi ne sahihun li ghairi. To har ila yau dai Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin ayyukan da yake a cikin wannan wata mai albarka, ya kasance wato yakan wayi gari yana kuma azumi, alhali yana mai halin janaba na saduwa da iyali ba na mafarki ba. Kar ka ɗauka cewa shikenan idan mutum Ramadana ya shigo to kuma ya zama sufi, ya ƙaurace mu dukkan wani abin da ya shafi mu'amala da iyali. To wannan ba haka ba ne. In kana so kai koyi da Annabi, to ga yanda yake yi sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance yana zuwa wa iyalansa a cikin dare, dararen Ramadana, kamar yadda aya ta nassanta cewa fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum uhilla lakum lailatas siyami arrafathu ila nisaikum. Allah subhanahu wata'ala ya halalta muku wannan. To ba zuhudu ba ne, ba tsoron Allah ba ne abin da Allah ya halalta maka ce ba za ka yi ba. Idan ma mutum yayi abin da Ya bar abin da Allah ya halalta masa, to maimakon a yaba shi sai dai a zarge shi, a aibanta shi, saboda ya bar abin da Allah ya halalta masa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana wayan gari alhali da janaba a jikinsa kuma na azumi, sannan daga baya yayi wanka abinsa, yayi sallan asuba. Yayi sallan asuba, bi ma'ana alfijir yana riskansa alhali yana da janaba, sai yayi suhur ɗinsa ya kuma ɗauki azuminsa. Abin da ya shafi yana da halin janaba, sannan bayan alfijir ya fito sai kuma sai abin da ya shafi wanka, sai ya yi sallan asuba. Kamar da Aisha ta bamu labari, tana cewa kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yudriku al-fajra fi Ramadan, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam alfijir yana riskansa a cikin watan Ramadan, wa huwa junubun, alhali yana mai janaba, min gairi hulmin, ba tare da kuma mafarki ba, cewa janaba ne na saduwa da iyali, amma duk da haka sai ya ɗauki azuminsa, fa yagtasilu wa yasumu, sai ya wanka kuma ya ci gaba da azuminsa. To wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi a wannan shiriya, ko in ce a wannan abin da shafi sifa, ga abin da Annabi yake yi. Saboda haka ba zuhudu bane, ba tsoron Allah bane ka ce kai yanzu in Ramadan ta shigo shikenan ka ƙaurace wa iyalinka kenan, ko kuma duk wani abu na rayuwa ka ƙaurace masa na jin daɗi. A'a, ba haka bane. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi bacci a cikin dararen wannan watanni, kuma yakan karanta Qur'ani iyakacin iyawa, sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake idan yana azumi shine yakan zuba ruwa a kansa. Yakan zuba ruwa a kansa yayin da tsananin zafi, yayin da zafi ya tsananta, saboda ya sassauta wa kansa abin da ya shafi tsananin zafi ɗin nan. Kamar yadda Abubakar ibn Abdurrahman yake ba da labari daga matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa laqad ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam bil arji, cewa naga Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani guri kusa da Makka ana kiransa al-arju, yusabbu ala ra'sihi al-ma, ana asalin zuba ruwa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa sa'im, alhali yana azumi, sai ana zuba ruwa a kansa. Saboda haka zuba ruwa akai baya hana azumi, kuma in kaga mutum yana zuba ruwa a kansa kar ka ɗauka raki ne ko lalaci, a'a, haka Annabi yake yi. In yi haka ya koyi da Annabi kuma zai samu lada da ikon Allah, a matukan ya nufaci koyi da Annabi din ne. Amma in ba maganin koyi ba, to wannan shi zuba ruwa a kai abu ne wanda yake na halal, bi ma'ana halal ne mutum ya zuba ruwa a kansa yayin da yake azumi. To wannan yana zuba ruwa a kansa ne saboda asalin kore wannan zafi ko kuma kore zafi na ƙishin ruwa. A daga cikin abubuwan da Annabi ke yi yayin da yake azumi, yakan kurkura bakinsa ko kuma ya sheƙa ruwa a hancinsa alhali yana azumi. Wannan babu laifi dan mutum ya kurkura baki yana azumi, ko kuma ya sheƙa ruwa a hanci yana azumi, matukan bai mene ba, bai asalin shige ciki ba, kuma bai yi ganganci a cikin haka ba. Kamar yadda Annabi ya faɗa wa Laqit bin Sabira ko Sabira radiyallahu an, yana cewa ya Rasulallah akhbirni anil wudu, cewa shi Laqit ibn Sabira yana tambayan Annabi cewa ka ban labari yaya ake alola ne. Qala, sai ma Annabi ya ce da shi asbighil wudu'a, ka kyautata alola, ka cika alola, ka wanke da kyau, ka wanke so uku uku, wa khallil bainal asabi, sannan kuma ka tsatsefe tsakanin 'yan yatsunka, wa balik filistin shaq, sannan kuma ka kai makura wajen sheƙa ruwa a hanci, saboda shaƙa ruwa a hancin nan haka aya ta zo da shi, haka Annabi a abin da shafi ya koya wa sahabbansa, sannan kuma shine cikin alwala ɗin. To amma yaushe ne ba za ka kai makura wajen shaƙa ruwa a hanci ba? Ce illa an takuna sa'iman, Sai dai in ka kasance a kana azumi, to wannan ba a so ka kai makura ka matsa lamba wajen shaƙa ruwa a hanci, saboda kar wani ya wuce. Saboda shigar ruwa ta hanci yana iya karya azumi, kamar da shigansa ta baki yana karya azumi. A daga cikin abin da annabi yake yi a wannan wata mai albarka shine yana tazarce na azumi. A wani lokaci a shauƙi na bege da kuma daɗin ibada da kuma ɗebe kewa da sanin Allah subhanahu wata'ala da ƙarfin, bi ma'ana sanin Allah da siffofinsa da sunayensa da kuma ayyukansa a yayi ƙarfi a cikin zuciya, sai ga kana mantawa ma da kanka, kana mantawa ma da a wani hali kake ciki, a wato baka ma so ibadan ta ƙare, kana Allah Allah a ci gaba. To haka annabi yake sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana tazarcen azumi, yana iya tazarce kwana ɗaya, kwana biyu, har sama da haka sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da ke nuni akan annabi sallallahu alaihi wasallam yana tazarce na azumi shine hadisin da Abi Hurairah radiyallahu anhu ya rawaito da wani da wasu da wanin sama daga cikin sahabbai kamar Anas da makamantansu. Sun rawaito waɗannan hadisai daban-daban daga annabi sallallahu alaihi wasallam cewa annabi yana tazarcen azumi. Yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil Wisal fi sawm. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ku, ya hana sahabbai, mu ma mun shiga ciki, cewa ya hana tazarcen azumi. Faqala lahu rajulun minal muslimin, sai wani ɗaya daga cikin sahabbai ya ce da shi, ya Rasulullah, innaka tuwasilu, lallai fa mun ga kana yin tazarcen nan fa ya Rasulullah. Sai manzala ce da shi, wa ayyukum mithli, to wane ne iri na? Inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqin, cewa fa nakan kwana Allah subhanahu wata'ala yana ciyar da ni, yana shayar da ni. Falamma abau an yantahu anil Wisal wasala bihim yawman, yayin da suka ƙi su bar wannan tazarcin, suna so dai su yi koyi da annabi kan wannan tazarcin, alhali kuma hususiyansa ne, daga shi sai shi, ba wanda isa yi wannan sai shi din sallallahu alaihi wasallam, saboda saninsa da Allah ba irin nasu ba ne, saboda kusancinsa da Allah ba irin nasu ba ne, matsayinsa a gurin Allah ba irin nasu ba ne. Shi wato yanda yake yin azumin sai yana jin kaman ana ciyar da shi abinci, kaman ana shayar da shi, saboda shauƙi da bege da ɗebe kewa da kasantuwa a kusa da mahaliccinsa subhanahu wa ta'ala. To haka annabi ya kasance a yakan yi tazarcin azumi. To da suka ƙi, suka ce sai mun yi, mu ma muna so mu samu a falalan koyi da kai, sai ya musu asalin tazarce rana ɗaya, sa'annan rana biyu, sa'annan sai aka ga azumi, sa'annan sai aka ga wata. Sai annabi ke cewa da a watan nan ya yi jinkiri da na ƙara muku magani kattankiri lahum hina abau an yantahu.